Lokatan sallah na farilla mu guda biyar ne ke ɗauka. Azumi na farilla mu kullum ramala na muke ba shakka. Zakka sai wanda ta cancanta mawadaci ba kowa ba haka. Aikin haji sai ko mai guziri mai iko shi ka zuwa Makka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ya ce wa yajibu alaihi ayyu hafiza ala hududillahi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi wa yatuba ila Allah subhanahu qabla an yaskhada alaihi. Wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha wa la yahillu lahu ta'khiru tawbati wa la yaqula hatta yahdini Allah fa innahu min alamati shiqaqi wal khizlani wa damsil basirati. Alhamdulillah. Allah ya ce wa yajibu alaihi ayyu hafiza ala hududillahi. Malamin bayan yayi magana akan wajibin mukallafi da jiya aka yi maganganu akai, to sai kuma mala ya ce daga cikin abin da yake wajibi akan mukallafi din shine ayyu hafiza ala hududillahi, ya kiyaye iyakokin Ubangiji, ma'ana al'awamir wan nawahi, duk abin da Allah ya umarta da abin da ya hana mutum lalle ya kiyaye wannan. Mala ya ce waya kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda aka umarce shi, ma'ana na wajibi alwajibatu, wa nahyihi da kuma annawahi, abin da Allah ya hana mutum cewa kar a yi, to lallai wajibi ne mutum ya kula da wannan. Waya tuba ila Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yaskada alaihi, idan ya bar wajibi ko ya aikata abin da aka hana shi, sai malam ya ce to tunda an ce wajibi ne ya kiyaye iyakokin Ubangiji, umarni da hani, to in bai aikata wannan ba, umarnin da aka bashi bai yi ba, hanin da aka hana shi bai hani ba, to sai malam ya ce ya tuba ilallahi, to sai ya gaggawa ya tuba zuwa ga Allah idan ya faɗaka ya gane cewa an ce ya yi bai yi ba, ko an hana shi ya yi, to ya tuba zuwa ga Allah qabla an yaskada alaihi, tun kafin Allah bai fishi da shi ba. To malam sai ya faɗi wasu abubuwa, ya ce wannan tuban ya ake yin sa. Sai malam ya ce wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata, sharaɗin tuba shine mutum ya nadama a bisa abin da ya wuce na laifin da ya yi, ƙin yi ko kuma aikata abin da aka hana shi. Wanni yatu Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, sannan daga ciki ya ƙudirce niyyar ba zai sake aikata wannan zunubin irin abin da ya aikata ba a ragowar rayuwar da ta rage masa a rayuwarsa, cewa ba zai sake yi ba. Sannan daga cikin sharaɗi an ya turkal ma'asiyata in kana muta fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ya bar wannan saban a lokacin nan take in yana cikin yin aikin saban, to sai maza ya bashi, to shi ma wannan tuba ne. Sai malam ya ce wala yahillu lahu ayyu akhirat taubata, bai halatta ga baligi wanda yake mukallafi ba ya jirkinta tuba ya bashi bai tuba ba, kuma sannan wala ya kula, kada ya ce hatta ya hadini Allahu, ai zai bari har sai Allah ya shirye shi, zai ta yin abinsa ya ce ai shirya ta Allah ce, Allah ne zai shirye shi ya daina. In yayi wannan fa innahu min alamati shiqaqi, wannan yana daga cikin alamomin tsiyata, cewa mutum ya zama ba mai arziki ba ne a gun Allah. Wal khizlani, da taɓewa, wa damsul basirati, da kuma shafewar basira, ya sami toshewa, ba zai gane ma abin da ake so a yi ba. To nan sai malam ya ce annadamu alama fata, yin nadama a bisa abin da ya wuce. To shi tuba wani abu ne da yake Allah Maɗaukakin sarki ya nemi duk bayi su tuba. Za mu ga ƙur'ani gurare da dama ya yi maganganu a kan tuba. Za mu ga annabi alaihi salatu wassalamu gufira lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, amma sai ya faɗa a hadisin da Imamu Muslim ya rawaito wanda Abi Bardata ya faɗe shi har guda biyu.
Wanda Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin kitabu zikiri wa du'a'i, babu istihbabul istighfari wal ihtisaru minhu. Anan Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi cewa yana tuba zuwa ga Allah a rana kamar sau 100. Wannan hadisin guda biyu duk Imamu Muslim ne ya fitar da shi. Sai kuma ɗayan wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya magana cewa yana yi tuba yana istighfari sama da sau 70. Shi kuma wannan Imam al-Bukhari shi ya fitar da shi a kitabud da'awati babul istighfari. To duk wannan hadisai an same su daga Annabi alaihi salatu wassalamu na maganar tuba. To shi yasa nan malam ya faɗi cewa lallai ne mutum ya tuba idan yayi laifi. Annabi alaihi salatu wassalamu dan mu ya faɗa dan ya nuna mana cewa shi gufira lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, amma ga abin da ya faɗa yana yi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu a wani hadisin yana faɗa cewa a annadamu shi ma taubatun, wato nadama ma tuba ne. Shi ma wannan hadisi ne wanda aka samu Imamu Ahmad da Imamu Hakim suka rawaito shi da Ibn Majah da Bukhari. Sannan kuma akwai hadisin da Annabi alaihi salam ya faɗi cewa at-ta'ibu minaz zambi kamar la zamba lahu. Shi ma Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin da Imamu Baihaqi da Imamu Hakim da Dabarani duk sun rawaito wannan hadisin, wanda Ibn Hajar ya ce wannan hadisi ne hasanu. To duk an samu waɗannan hadisai akan tuba. To lallai ya zama wajibi mutum in yayi kuskure ya tuba. To sai malamai suka yi magana cewa akwai Allah subhanahu wata'ala yayi maganar cewa inda yake yafe wa mutum, akwai kuma inda mutum in yayi Allah ba zai yafe masa ba. Akwai wanda idan mutum ya zo gargara, dama wannan hadisi ne Annabi alaihi salam ya faɗi cewa ana yafe wa mutum malam yu gargir, mutuƙar bai gargara ba. Wannan hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi. Sannan akwai kuma magana cewa idan mutum ya mutu da kafirci, shi ma dama wannan babu maganar yafewa, ba maganar tuba. Sai kuma idan rana ta bullo daga yamma, to shi ma wannan babu maganar tuba, saboda hadisin da Imam Muslim ya fitar, Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗi cewa Allah yana yafe wa bawa laifin da ya yi mutuƙar rana ba ta bullo daga yamma ba. In ta bullo daga yamma lokacin ya yi, to ko mutum ya tuba ba za a yafe masa ba. To a dai maganar tuba da malam ya faɗa, sai aka karkasa shi cewa akwai haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa nan malam ya faɗi cewa idan mutum ya yi laifin waya tuba ilallahi qabla an yasqada alaihi. To me ake nufi da wannan ya tuba ilallahi qabla an yasqada alaihi? Sai aka ce an kasa shi zuwa gida biyu, akwai haƙƙun lahi, akwai haƙƙun adami. Haƙƙun lahi shine haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala wanda ya ɗora wa bayi, alhuququ wal wajibat, wanda Allah ya ɗora mana na wajibi lallai sai mun kula da shi. Shine a cikinsa akwai ya rabu gida biyu, akwai al'awamiru, akwai annawahi. Duk abin da Allah ya umarta ya ce sai an yi, to wajibi ne bawa sai ya yi shi, wannan haƙƙi ne na Allah. To shi ma sai aka raba shi cewa ya rabu gida biyu, akwai wanda ana iya rama shi, akwai wanda bawa ba dama ya rama shi, kuma haƙƙi ne da Allah ya ɗora wa bayi sai sun yi. Kamar sallah, Allah ya ɗora mana ita sai mun yi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama farilla, dole ne bawa sai ya yi ta. Haka na azumi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Shi ma wajibi ne sai mutum yayi azumi. Haka na zakka, ita ma Allah ya dora mana, wanda yake da hali sai yayi. Haka aikin haji, liman istada ilai sabilan, sai yayi. To idan mutum da baya yi ya tuba, to zai iya yi. Wanda baya bai taɓa yin aikin haji ba, aka mai wa'azi yana da iko, kaga idan ya je ya sauke wannan farillar, akwai dama tun da ransa yana nan. Haka na wanda baya zakka, haka wanda baya azumi, haka wanda baya sallah, da an nusar da shi zai rama. Daga cikin haƙƙun lahi wanda shi kuma ba a rama shi, ya riga ya wuce, sai dai mutum ya ta neman gafara, shine biyayya ga iyaye. Ita wannan wajibi ne. Allah ya faɗa mana, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. To duk wanda yake da iyaye lallai ne sai ya yi musu biyayya, domin umarni ne na wajibi da Allah subhanahu wata'ala Ya ɗora mana cewa sai mun yi. To idan mutum bai biyayya ba har iyaye suka bar duniya, to kaga babu zancen ya ce zai rama tunda ba sa nan, sai dai ta aikace aikacen alheri, yana ƙoƙarin nema musu gafara, kuma yana yin aikin alheri, ya ce Allah ya sa wa iyayensa a mizani, kuma yana yi musu addu'a. Idan da akwai 'yan uwansu, to sai kuma ya ci gaba da kyautata wa 'yan uwan iyayen a madadin iyayen, amma dai su iyaye bai riga ya yi ba, sai dai ta neman tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To sai kuma annawahi, shine abin da Allah ya hana, ya ce kada a yi, mutum yana aikatawa, shine wannan da malam ya kawo misalin sa, yi bayani cewa wa ayyatrukal ma'asiyata fi sa'atiha. In mutum yana cikin yin saban ne, to nan take ya ji tsoron Allah sai ya bar shi, sai ya bar wannan laifin. To wannan ma barin da yayi tuba ne. Sannan sai ya kudirce ba zai sake maimaita wannan irin wannan laifin ba. Daga cikin haƙƙin Allah kenan. To kuma haƙƙun adami shi ma sai aka yi magana cewa ya rarrabu. Rabuwa da ya akwai na dukiya, akwai kuma abin da ya shafi gangar jiki. To na dukiya shine wanda mutum zai cuci wani, ko ya damfare shi, ko ya mai wani abu, ko wani haƙƙi na magada ya ci, ko na marayu da sauransu, kuma sai ya ji tsoron Allah, sai aka ce sai ya dawo da mai shi ya ba shi kayansa, in na marayu ne ya dawo musu da shi, yana da damar biyan wannan, ya warware wannan matsalar. To sai kuma wanda yake na gangar jiki, haƙƙi na ɗan adam na gangar jiki akwai hissi, akwai ma'anawi. Hissi shine wanda ya shafi wato abin da ya taɓa ganga, wato mutum kai tsaye, shine sai aka ce akwai ma'anawi. Ma'anawi shine wanda ya shafi mutunci na ɗan adam, shine wato haƙƙi na mutum ma'anawi. Mutum ya je ya ci zarafin wani, ya mai ƙazafi, ya mai ƙarya, ya mai yarfe, ya mai ƙage. To in ya ji tsoron Allah sai ya je ya warware wannan, ce gaskiya ƙage ba gaske ba ne, kuma ya nemi wannan ya yafe masa. In kuma wannan ɗin ya mutu, to malamai suka ce falyakasir min al'amali salihat, sai yawaita aikin alheri, saboda wancan hadisin da Annabi alaihi salam ya faɗi cewa atadruna manil muflis? Sahabbai suka ce al-muflisu man la dinara lahu. Annabi alaihi salam ya ce ba shi ba ne, muflisu shine wanda ya zo ya zagi wancan, ya cuci wancan, ya ci dukiyar wancan, ya yi kaza. To shine malamai suka ce sai ta aikin alheri, saboda hadisin ya nuna mana cewa idan mutum ya wannan ya je lahira, za a dinga ɗiban aikin alherinsa a biya su. In ya ƙare, a ɗebo zunubinsa a jibga mai, sun maɗuri hafin nari, sai kuma a kora shi wuta. Allah ya kiyaye mu. To in ya ci mutuncin mutane, to sai je ya samu wanda yawa wannan ya ce wani ka yafe min abubuwan da aka yi a baya, mu yafi juna, ya kamata mai sulhu, ai kaza ai kaza. To wannan haƙƙi ne ma'anawi. Hissi kuma shine wanda aka raba shi gida biyu, shi kuma na ɗan adam ɗin akwai jirahun, abin da ya shafi rauni, mutum ya jiwa wani ciwo ko da duka ko da wani abu, to shi kuma akwai diya ko kuma kisasi. Sannan na biyun shi kuma shine alƙatulu, Allah ya kiyaye mu duka, kada mi kada ai mana. Shi kuma ƙatulu akwai na amdu, akwai na kaɗa'u. To shi ma wannan haƙƙi ne na ɗan adam wanda ya rataya a wuyan mutum, ɗan uwan mutum, in ya samu wannan lallai sai ya ƙoƙarin warwarewa. To shine nan malam yake duk bayani akan cewa mutum ya bar saɓo, ya bar laifi, in yayi kuma ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya ƙudirce cewa ba zai sake maimaita irin wannan laifin zunubin da ya yi ba. To wannan shine abin da malam ya faɗa, yi magana akan cewa in mutum ya yi laifi ya tuba zuwa ga Allah. Sannan sai ya ƙarin bayanin cewa bai halatta ga mutum mukallafi ya jirkinta tuba ba, har ma ya furta cewar shi ba zai tuba ba har sai Allah ya shirye shi. To malam ya ce wannan in mutum ya yi wannan alamatu shiƙaƙi, alama ce ta tsiyata, cewa mutum ba shi da rabo, ba shi da arziki, tunda bai san a ina mutuwa take ba, bai san me Allah ya shirya masa ba. Wataƙil wata larura ta same shi wadda ko magana ba zai iya ba har ya mutu a haka, ballantana ya tuba ko kuma ya warware matsalolin da suke kansa. To shi yasa malam ya ce lallai mutum ya bar wannan, in yi haka to alama ce ta nuna cewa in ya ƙi tuban ya ce sai Allah ya shirye shi, sai ce alama ce ta taɓewa, mutum ya samu taɓewa. Sannan kuma Allah ya yimƙe shi, ya rufe basirarsa, ya zama an toshe shi, ba zai samu hanyar da zai warware matsalar ba. Allah ya kiyaye mu. To sai magana jiya Da aka yi magana cewa ka aka kame salati wa ɗaharati wa siyami, aka yi magana cewa kamar hukunce-hukuncen tsarki da na sallah da na azumi. To shi a wannan littafin malam bai kawo maganar azumi ba, maganar sallah da tsarki yayi. To shi azumi wata ibada ce mai falala, ga ta muna ciki, tana da falala, tana da girma a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan wata a ciki Allah ya saukar da Alƙur'ani. Allah ya faɗa mana a shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, kuma shine wata da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan wata ne da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi cewa ana buɗe ƙofofin rahama, a rufe ƙofofin azaba, a rufe ƙofofin wuta, sannan ana ɗaure shaiɗanu. Sannan a cikinsa ake samun Lailatul Qadri khairun min alfi shaharin. In kai ibada, kai sallar isha, magariba da sauransu, a wannan daren na Lailatul Qadri Allah ya sa mutum ya dace, duk ibadar da yayi ta fi ibadar wata dubu, wata dubu shekara 86 da wani abu kenan. To in dai mutum ya samu wannan ɗaya, Allah zai ba shi wannan alfarmar da yake bayarwa a cikin wannan daren. To sannan wata ne da ake son ciyarwa da taimakawa 'yan uwa, ko da da fiya wata ƙwaya ɗaya ne, ko da tsagin dabino ne, gutsirka ba ɗan uwanka, za ka samu wannan ladan. To sai malamai suka yi magana cewa shi wannan azumi akwai hukunce-hukunce a cikinsa. Akwai waɗanda shari'a ta yadda su ci abinci a wannan wata na azumi, sunfin mutum 12, wanda wani uzuri zai sa su ci abinci a cikin wannan watan, sunfi 12 ne. Sai aka yi magana cewa akwai guda huɗu wanda idan suka sha azumi to babu zancen wani lokaci za su rama shi. Akwai kuma guda takwas wanda bayan sallah za su rama. Guda hudun farko shine aka ce yaro ƙarami wanda bai balaga ba, sai ya ci abinci, da ya ɗau azumin irin wanda yara ɗin nan suke, ya zo wajen 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ko yanzu ya ji ba zai iya ba, ya je ci abincinsa ya sha ruwa. To babu yadda za a ce kuma in ya balaga nan gaba, tunda ya ɗauka sai ya rama, shi ake nufi, ba wannan ramuwa a kansa a ce to in ya balaga kuma sai ya rama, a ce to lokaci kaza fa ka taɓa ɗaukan azumi har ka sha so kaza kana yaro, yanzu ka balaga sai ka rama, babu wannan, baya ciki. Shikenan. Sai kuma a Shekul Fani, dattijo wanda yake tsufa, ya kai tsufa, ya kai shekara 100 da wani abu, babu zancen da za a ce kuma zai dawo ƙuruciya nan gaba ya rama azumi. Ya sha azumi, babu zancen ramuwa a kansa. Sai kuma al'adish, wanda yake Allah ya gine shi da wata larura da baya iya zama sai ya sha ruwa, duk awa ɗaya ko biyu in bai sha ruwa ba zai iya hallaka. To wannan shari'a ta yadda ya sha azumi, sai dai ya ciyar, amma babu zancen ramuwa. Maganar ramuwa ake yi, babu zancen a ce nan gaba zai rama, saboda shi haka Allah ya gine shi da wannan larurar, kuma likita ya tabbatar babu ran da zai warke, saboda haka shi babu zancen azumi a kansa. Sai kuma da'iful badani, wanda jikinsa shi kuma garkuwar jikinsa ta yi rauni, likita musulmi ya tabbatar da cewa wannan yanayin halittar jikinsa mai rauni ce, ba zai iya karɓar azumi ba, in ya za a iya rasa shi, shi ma likita ya ce sai dai ya haƙura, an ɗora shi akan abinci da sauransu. To shi ma wannan babu zancen cewa ai wani lokaci zai rama azumi, saboda a haka Allah ya gine shi, jikinsa haka yake, ba zai iya yin azumi ba kwata-kwata, kaga babu zancen ramawa. Waɗanda kuma suke da ramuwa su kuma akwai mata guda huɗu, iya mata ya shafa. Shine na farko wadda take mai shayarwa, in ta yi bayan sallah ta samu dama za ta rama azumi. Sai kuma mai juna biyu, ita ma in ta haihu bayan sallah za ta rama azumi. Sai kuma wadda take al'ada, in ta gama al'adarta, abin da ta sha na wannan azumin, adadin kwanakin al'adarta, bayan sallah za ta rama. Sai mai jego wadda ta haihu, ita ma adadin kwanakin da ta sha azumi in bayan sallah yayi za ta rama. Waɗannan su ne wanda yake ɓanci mata: mai juna biyu, mai shayarwa, mai al'ada, mai nufasi biki. To waɗannan su ne. Sai kuma wanda ya shafi maza da matan gaba ɗaya, kowanne ya shiga ciki. Na farko akwai almajnun, wanda ya game da larura ta taɓin hankali, Allah ya kiyaye mu, masu ita kuma Allah ya yaye musu. To shi ma wannan in ya warke akwai maganar rama azumi. Imam Malik ya ce shi ma maridu ne, in ya warke bayan sallah sai ya rama azumin da ya sha. Imam Malik ya tafi akan wannan. Sai kuma almuguma, wanda ya suma, shi ma in ya suma a lokacin da yake da azumi, adadin azumin da ya samu ya sha a wannan Saboda larura da ya samu, shi ma wannan zai rama azumi bayan sallah. Sai kuma almusafir, matafiyi, shi ma Allah ya ba shi dama in yana halin tafiya ya sha azumi bayan sallah sai ya rama. Sai kuma almaridu, wanda yake a kwance ba shi da lafiya, shi ma wannan shari'a ta ba shi dama in ya sha bayan sallah ya warke, shi ma zai rama azumi. To waɗannan su ne sunfi mutum 12 da shari'a ta yadda a cikin watan azumi za su iya cin abinci ba tare da sun yi azumin ba, sai dai takwas za su rama bayan sallah, huɗu kuma babu zancen ramuwa saboda yanayin halin da suke ciki. To sai kuma aka yi magana waɗannan sunfi takwas ɗin da aka yi magana da za su iya shan azumi, akwai kuma wanda zai lura da wani abu, shi kuma sai ya sha azumin, amma ya ɗauka wannan abin ya halatta ya sha azumi a cikin watan azumin, yana cikin baya cikin waɗannan guda 12, shi kuma sai wani tawili sai sa ya sha azumi. Sai aka ce akwai tawili ƙaribi, wato tawili na kusa, akwai na nesa. Idan ya zama tawili na kusa ne, to wannan shine mutum ba zai kafara ba, amma sai ya rama azumin, amma babu kafara a kansa. Na farko shine aka yi magana mutum shida ne. Na farko aka yi magana wanda ya ci abinci ko ya sha ko ya yi mu'amala da iyalinsa lokacin azumi, amma mantawa ya azumi ake, kaman jiya ko yau farkon azumi ne, sai ya manta, kawai sai ya samu abincinsa ya ɗaɗɗaka, ya ci, ya yi ƙanir, ya sha ruwa, ya ƙoshi. Sai daga can ya fito kawai sai ya ga ana abin nan, sai ce, a ai na manta, ashe fa an ga wata, na ɗau azumi. Haga da mantuwa ya yi wannan, ko ta mu'amala ta haɗu tsakaninsa da iyalinsa har aka yi abin da sai an yi wanka, to shi ma wannan sai ya ɗauka wannan yana tunawa, sai tuna azumi yake, shikenan sai kuma ya ce, a to ai tunda ma na riga na ci abinci ɗazu da safe, na sha shayi na da madara da komai. Kuma sai da ya fito ofis ko kasuwa ko gurin sana'arsa, sai aka ce ai sai tuna azumi yake. To sai kawai kuma ya ce, kai, siyo mun fiya wata, ya ɗaɗɗaka ya sha, ya ci, ya ga mai gyaɗa ya ɓare ya ci, ya ga mai kaza leman zaƙi ya yanka ya sha abinsa, ya ci gaba da cin abincinsa har rana ta faɗi. To wannan sai ya zamana tawili ne ƙaribi, sai ya tsammanin wannan cin abincin da ya da mantuwa ya halatta masa ya ci gaba da cin sauran abinci. Sai aka ce wannan tawilin da ya yi ramuwa zai ba kafara. Saboda haka akwai ramuwa a kansa, saboda dogaro da ya yi, mantuwar da ya sai ya ɗauka ta halatta masa wannan. Sannan sai kuma wanda wanka ya kama shi, wanka na janaba zai yi, sai garin Allah ya waye bai yi wankan ba, sai ya tsammanin wannan rashin wankan ya halatta masa cin abinci, kawai sai ya ci abincinsa. Sai daga baya aka gaya masa, to ai wannan ba zai halatta masa ya sha azumi ba, saboda rashin wanka ba ruwansa da alaƙa da azumi, tunda kafin alfijir abin ya same shi, kuma ya jirkinta bai wanka ba. To daga baya sannan sai aka nusar da shi, to shi ma wannan dan ya ci a wannan ya yi ɗauka wannan ya halatta mai, to shi ma wannan ramuwa zai, babu kafara a kansa. Sai kuma wanda shi kuma sai sahur lokacin alfijir, bayan ya gama sahur sai aka ce, to ai kai alfijir ya keto, duk ma an yi salloli ba yanzu, duba fa ƙarfe 6 fa. Sai ga duhu, ya ɗauka lokacin bai yi ba, sai da ya fito yana cewa wai har yanzu ba a salati ba. Aka ce tun yaushe aka yi, har an yi salloli kana bacci. Ya ce to ai ni yanzu ma na gama cin abinci na sha ruwa. To shikenan yin wannan sai ya yi tsammanin wannan ya halatta masa ya ci abinci, sai ya ci gaba da cin abinci. Sai aka nusa da aka ce a'a, ai wannan dan kayi kuskuren wajen alfijir, to kame bakinka za ka yi, tunda lokacin ya riga ya fita, har an yi salloli ƙarfe 6 ma ta yi, rana ta kusa fitowa, ramuwa zai yi saboda dogaran da ya yi ya ɗauka wannan ya halatta. Sai a ce a'a, abu ɗaya zai kawai, ramuwa zai ba kafara. Sai kuma matafiyi da ya dawo daga tafiya, dawowar da ya yi sai ya dawo da daddare. To bayan ya dawo bai shiga gida ba sai da rana. Yana shiga gida da rana kawai shi kenan sai ya ɗauka ai wannan dawowar da ya yi da daddare bai shigo gidansa ba sai da rana, kawai sai ya ɗauka ya halatta ya ci abinci, kawai sai ya ci abincinsa. To shi ma wannan sai aka ce ramuwa zai, babu kafara. Sai kuma to wannan ne a lokacin da aka yi wata tambaya a karatun da muka yi a masallaci, sai na ce kafara akwai, to ba kafara, ramuwa ce kawai a kansa, saboda yana da tawili ƙaribi. Na biyar shi kuma wanda ya tafiya, tafiyar sai ya tsammanin ta isa a yi ƙasaru, Ashe bata kai ƙasar ba, shi kuma sai ya zaton wannan, kawai sai ya ci abinci a wannan tafiyar. Sai da ya je da sai aka ce ai wannan tafiyar bata kai za a yi mata ƙasar ba, bata kai yanda za ka ci abincin azumi ba. Ko kuma ya ɗan yi tafiyar ƙafa, ko kiwo yake yi da shanunsa yana kaɗawa, sai ya ɗan yi tafiya, sai ya ɗauka wannan tafiyar da ya ta kai muddin da zai iya shan azumi. To sai da ya sha, daga baya aka nusar da shi cewa ai wannan tafiyar bata kai tafiyar da za a sha azumi ba. To shi ma wannan ramuwa zai yi, babu kafara. Sai kuma wanda ya ga watan Shawwal da rana, kawai yana ɗaga kai sai ya ga wata, yana ganin wata sai ya ɗauka cewa wannan watan da ya gani na jiya ne, kawai sai ya karya azuminsa, sai ce ai an ga wata. Ashe ba haka ba ne ba, kuskure ya yi. Kawai yana ganin wata sai ya tsammanin cewa ai watan ma ya fito, kawai sai ya karya azuminsa. Yanzu misali a ce ranar 29 ga wata sai ya ga watan, yana gani sai ce a to ashe wata ma ya tsaya, na ga wata ma. Wannan dalilin kawai sai ya ci abinci. Ya daga ba aka nuna masa ai wata bai tsaya ba. To shi ma wannan tawili ne karibi, ba ba'idi ba. Sai kuma wanda yake tawili ba'idi, wanda zai sa mutum har sai yayi kafara, shine aka faɗi cewa wanda ya ga watan Ramadanu shi shi kaɗai, ya je faɗa wa hukuma, sai hukuma bata yarda da shaidarsa ba, to a nan ba shi da dama. Malamai sun yi magana cewa haka zai haƙura shi ya ɗauka, tun da tabbas ya ga wannan watan, ba zai zo ya ci gaba da cin abinci ba. Shine malamai suka yi magana mu a mazhaba cewa idan ya yi wannan zai ramuwa kuma zai yi kafara, saboda tabbas shi a gurinsa Ramadani ya tsaya tunda ya gan shi, shikenan sai ya haƙura. Na biyu shine aka yi magana wanda yake da wata larura, kamar yin wani zazzaɓi yake yi duk wasu kwanaki a wata, yana yin wani zazzaɓi, zai kwana ɗaya, biyu, uku. To kafin zazzaɓin ya zo kawai sai ce to ai na san ma kwana kaza gobe zan iya tashi da zazzaɓin nan, kawai sai tashi ya ci abincinsa goban, zazzaɓin bai zo ba, ya ci abincinsa ya komai. To shine malamai suka ce a nan sai ya yi kafara, in ya rama kuma sai kafara ta hau, saboda Allah ya yi wa karambani, ai zazzaɓin bai zo ba, kawai sai ya yanke, ai ya san yana yi, sai ya ci abincinsa. To wannan alaihil qada'u wal kafaratu, sai ya rama kuma sai ya yi kafara ta wannan gangancin da ya yi. Sai kuma mace mai al'ada, ta san duk kwana 10 ko duk kwana kaza ga wata al'adarta tana zuwa, kawai yau sai ta ce ta san ma gobe 3 ga wata za ta iya yin al'ada, kawai sai ta tashi da safe ta dafa shayinta ta sha. Ita ma malamai suka ce idan al'ada sai kuma al'adar ba ta zo ba, wasu malamai suka ce ko da ta zo, gangancin da ta yi ta bari sai uzurin ya zo, yana zuwa shikenan al'ada tana zuwa azumin ya karye, ta shiga uzurin da Allah ya bata. Amma bai yi ba sai ta yi wa Allah karambani, kawai sai ta ci abinci. Sai suka ce to da bai zo ba kuma fa, saboda haka wannan gangancin shi yasa za ta rama, za kuma ta yi kafara. Tawili ne ba'idi wannan. Sai kuma wanda shi kuma ya zauna aikin sayi da mutane, ya yi giba da wancan, ya yi giba da wancan, sai aka gaya masa giba haramun ne, ba kyau, musamman mutum yana azumi bai kamata ya yi ba. Sai ya fahimci wannan, sai kawai ya je ci abincinsa, ya ce to ai saboda ya yi da mutane ya yi kaza shi yasa ya je ci abinci, aka ce sai ya yi kafara, shi ma bayan ya rama ya yi kafara. Sai kuma wanda shi kuma aka ba da abu guda biyu, wasu suka ce wannan ya zama tawili ƙaribi, wasu sun ce ba'idi ne. Wanda aka yi wa ƙaho ko wanda ya yi, kawai sai ya je ya ci abincinsa, yana cin abinci ce to ai an ce in mutum an mai ƙaho ba shi da azumi, saboda haka shi ya ci abinci. To malamai wasu sun tafi akan cewa sai ya yi kafara, wasu kuma sun ce a'a zai sha, zai rama kaɗai zai yi, ba zai kafara ba, saboda hadisi da ya dogara da shi wanda aka samu hadisin Rafi wanda ya faɗi cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana cewa wanda aka yi wa ƙaho shi ma yana sa mutum ya sha azumi. To sai malamai suka ce fiƙihun wannan hadisin shine shi wanda ya yi ƙahon, abin da ake nufi idan ya ja sai jinin ya tafan masa, tsautsayi garin zuƙowa kawai sai jinin ya tafan mai ya sha, to shine ake nufin zai rama bayan sallah. Shi kuma wanda aka yi wa ɗin idan jiri ya ɗauke shi ya tafi zai faɗi, saboda yana cikin azumi aka mai ƙahon, watakil zai iya sa shi jiri, zai iya faɗuwa ya samu wata larura, to shari'a ta ba shi dama idan wannan jirin ya ɗauke shi a faɗara ya sha bayan sallah sai ya rama. To shi sai ya zama na bai shiga wancan ba, sai ya ɗau wannan hukuncin sai ya yi, to shi ne ya zama Zance guda biyu, wasu malaman suka ce kafara, wasu suka ce a tunda akwai tawilin hadisi ya zama tawili ne karibi, shikenan kawai rama zai, ba zai yi kafara ba. Sai kuma wancan da aka yi magana wanda yake suma, wanda ya suma ɗin nan da aka yi magana a can cewa cikin mutum takwas ɗin nan wanda za su iya shan azumi bayan sallah su rama, shi ma sai aka kasa shi kashi huɗu mai suma a dangane da azumi. Aka ce idan yi mutum ya suma, ya ɗauki azumi, ya yi niyyarsa, ya komai, sai ya suma a farko farkon rana, sai ya faɗi ya suma, bai farfaɗo ba har aka sha ruwa, sai aka ce wannan azumin nasa shi kenan, sai dai bayan sallah irama guda ɗaya, saboda ya riga ya shiga cikin wani yanayi tun farkon rana har rana ta faɗi yana cikin wannan yanayin. Na biyu, idan mutum ya suma amma kamar irin wajen yanzu, Allah kiyaye mu, kamar wajen yanzu kaga rana ta yi nisa, lokaci ma ya tura, kawai sai ya suma. Da ya suma bai farko ba sai bayan an sha ruwa, sai malamai suka ce ajza'ahu zalika, azumin sa yana nan, saboda ba abin da ya ci ba abin da ya sha, a suman yake har aka sha ruwa, to ba zai rama azumi bayan sallah ba saboda wannan, saboda yayi nisa a cikin azumin sa. Na uku, sai aka ce wanda shi kuma sai bayan gari ya waye ya ɗau azumin sa komai da komai, shikenan yana cikin wannan azumin, yana cikin wannan azumin har ya kai tsakiyar rana, shikenan sai isuma. Daga nan kuma kafin rana ta faɗi sai kuma ya farfaɗo. Shi ma sai aka tambayi Imamu, sai aka ce shin azuminsa yana nan? Sai ya ce azuminsa yana nan, saboda ya suman ya ci wani abu na rana yana azumin. To kuma can zuwa wani lokaci bayan ya suman sai kuma ya farfado kafin rana ta faɗi, shi ma sai ya ce a jiza'ahu zalika, tunda ba abin da ya ci ba abin da ya sha, shi dama azumi me yake karya shi? Abin da ya fita ya shiga ciki. To shi da ya suman a wannan gabar sai zama na dan wani lahazaye, sai kuma ya farfado, shikenan in ya ga zai iya dora azumin sa, misali ya dora, duk magana ake akan wanda dorawa yayi, amma yana da dama zai iya cin abincinsa tunda a can an faɗe shi. Sai ake faɗa cewa to da zai dora ya ci gaba da azumin fa, to shine wannan halayen da yake kai, inda zai dora ya ci gaba da azumin to shikenan. Sai kuma na huɗu, wanda yake shi kuma rashin lafiya dama yake kai, misali an ce wani kakkai azumin nan, sai ya ɗauka yana cikin halin rashin lafiya har hankalinsa ya gushe saboda suman da ya yi, shi ma wannan sai ya zamana kafin alfijir ma isuman, kafin alfijir ya keto isuma, kuma bai farfado ba har rana ta faɗi, shi tun kafin alfijir ma ya suman, kafin ma ya shiga azumin, sai aka ce dama wannan shi babu ma magana azumi, kawai bayan sallah ramawa zai. To wannan shine kashe-kashe da aka yi na dangane da azumi da rama shi, da waɗanda za su yi kafara da wanda za su rama shi kawai babu kafara. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa wannan ibada, Allah ya sa mana ita a mizani, kuma Allah ya tattala mana ita, Allah ya kiyaye mu abin da zai sa ibadunmu su rushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Azumi amai ya zo masa, to shi ma wannan an yi magana, in shi ya jawo aman da gangan, to dama wannan shine ma malamai suke magana, in shi ya jawo alaihil kafaratu ma sai yayi kafara. Amma idan ya zama ba shi ya ja aman ba, aman ne izo galabatul qai'i, shikenan, amma bai haɗiye wani abu ba daga cikin aman da ya sai ya fitar da shi, shikenan ba komai, wannan ba wani abu da zai yi, ba kafara ba ramuwa, saboda ai zuwa ya galaba ce, rinjaye, sai kawai aman izo da ya kwakwara aman ya kwakwara. Shi yasa wancan hadisin cewa laisa mimma dakhala bal mimma kharaja, laisa mimma kharaja bal mimma dakhala, banda abin da ya fita sai dai abin da ya shiga. In mutum ya shigar da wani abu, ma'ana a wajen aman, laisa mimma kharaja, abin da ya fitar bai haɗiye shi ba shikenan, amma mimma dakhala to shi zai ja masa ramuwa. Amma in fita yayi babu wani abu da ya haɗiye na wannan azuminsa yana nan, amma in ya haɗiye wani abu kuma daga ciki to shi zai ja masa ramuwa. Eh. Na. Na. To, kafara malamai sun karkasu. Wasu malaman suka ce azumin zai rama, wasu suka ce a'a ba azumin zai rama ba, ciyarwa zai yi. Sai ciyar kamar hadisin da ya faru Bawan Allah da ya mu'amala da iyalinsa ya faɗa Annabi alaihi salatu wassalamu, Annabi alaihi salam ya ce masa kafara zai yi shine ya ciyar da mutum 60. Ya je ya nemo, ya ce ba shi da shi, aka ce ya je wajen sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da ya je shine ya bashi wannan. Bayan ya bashi ya ce ya ba wa talakawa, ya ce to ai babu talakan da ya fi shi talauci a garinsu fiye da shi. Annabi alaihi salam ya ce to mai da shi sadaka a kanka, ka ciyar da iyalinka a wannan. To shine malamai aka tafi akan cewa abin da zai yi shine ciyarwa zai yi, sai ciyar da mutum 60 shikenan. Allah kiyaye mu. Da lokaci yayi har mun ƙara minti 2. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai in Allah ya kai mu gobe, tunda alƙawari aka yi ƙarfe 5 za a dinga tashi, kuma 5 ta yi har da minti 2 sai da aka.